Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karatun littafin nan ne mai suna Rumasa'u, wanda Safiya Miss Jemon ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Rumasa'u kashi na 15. Me ya faru kuma? Shiru ya yi bai amsa ba. Ina sauraron ka, Hamid. Daddy, kirawo sa zai sanar ma. Shi ya kawo ƙarar ko kai? Shiru ya koma yi kansa a sunkuye, kallonsa na 'yan sakwanni Daddy ya yi, sannan ya ɗauki wayarsa ya latsa lambar Mahmud, yana ɗauka bai jira komai ba ya ce, "Ka zo yanzu, ina falo na." Cikin 'yan mintoci ya iso falon, sai zuba ƙamshin turare yake yi domin ya kore masa warin ranar da ya sha. Ganin Hamid zaune ya haɗa rai ya sa daga bakin ƙofar shigowa. Ka ƙaraso mana, dogari. Shigowa ya ya zauna nesa da Hamid. Matso nan kusa da ɗan uwanka. Matsowa yana auna ma Hamid ɗin harara. Me ya haɗa ku faɗa, Mahmud? Daddy, shi ne ke shiga harkata, ni kuma na gargaɗe sa da ya daina, in kuma bai ji ba Allah zan yi aika-aika. Subhanallah, Mahmud. Ya tabbata kana ƙungiyar ɓata gari kenan, tun da gashi kana faɗa da bakinka za ka cutar da ɗan uwanka ba tare da shakkar komai ba. Shiru ya yi, ko da yake tambayar ka ɓata lokaci ne tunda mun shaida hakan da jimawa. Ido biyu muka ganka cikinsu kuna tsinewa a saman titi ba tsoron Allah, shi yasa yanzu don ka tabbatar mana da ka riga ka wuce inda muke zato sai ka amshi bindigogi domin soma fita ɗaukar rayukan mutane ba tare da sun yi maku komai ba, wato fashi da makami. A'a Daddy, ba na cikin ƙungiyar 'yan fashi, sai na 'yan daba ko? Ai zan fita ba da jimawa ba. A'a, ka yi ta zama har tashin duniya ya riske ka, ba damuwar kowa ba ne sai naka, Mahmud. Shiru yana cije lips irin yana da abin cewa ɗin nan amma ba halin faɗa. To ka karkaɗa kunnuwanka da kyau ka saurare ni. Na rantse in baka fita wannan ƙungiya ba, lallai da hannuna zan miƙa ka ga hukuma, kuma ba wai a nan Kaduna zan tsaya ba. Abuja zan sa a kai ka inda ake shari'ar manyan laifuka su yanke maka hukuncin zama gidan yari na har abada. Don haka ganin damar ka ne ka nutsu ko ka ci gaba daga inda ka tsaya, tunda baka san kawaici ba. Kuma daga yau na bar sake shiga lamarinka da Aminatu, duk hukuncin da ta yanke kanka babu ruwana. A ƙarshe kuma gargaɗinka akan fita da Rumaisa club da kaya, wannan shine na farko kuma na ƙarshe. Rumaisa amana ce a gare mu, don haka ba zan lamunci ganin ɗaya daga cikinku ya jagoranci gurɓata mata rayuwa ba. Wallahi ko waye na samu a cikinku da aikata hakan zan hukunta sa fiye da zatonsa. Kai kuma Hamid, ban son sake jin ka ce za ka koma gidan Umma bisa dalilin shirmanku. Ka yi haƙuri da Mahmud kamar yadda ka ga muna yi domin lamuransa. Dole ne sai an sanya haƙuri, in ba haka ba za a iya illata shi don ya koma tamkar mai aljanu. Yanzu za ka ga ya yi nadama, mintoci kaɗan kuma zai koma ruwa. To Daddy, ba zan ƙara ba, kuma insha Allah ba zan taɓa zamowa jagorar ɓata rayuwar marainiya ba. Zan yi iya bakin ƙoƙarina ganin na taimake ku. Na taimaki rayuwarta ya inganta, sannan ina roƙon Allah akan ya shirya Bros ba tare da iyawarmu ba. Alhamdulillah, amin ya Allah. Allah ya muku jagora bisa wannan ƙudurin naka. Amin. Ni ma na bari Daddy, na tuba. Na tuba ga dukkan laifukan da na muku. Insha Allah zan zama mai jin maganar ku. Zan kula da Rumaisa bakin iyawata. Ban ƙara fita da ita ko ina. Allah ya sa hakan, Mahmud. Amin Daddy na, ya amsa cikin murmushi. Ƙarya yake yi Hubbi, yanzu zai koma aikata wani abin.
Don tubansa na muzuru ne, domin ko maƙogwaronsa bai kai ba balle ya samu shiga ruhinsa. Allah tuban gaske na yi Momi, ki yarda da ni mana. Never! Na yarda da kalamanka na yaudara, kuma ko tuban me kai ba shine zai dakatar da ni wurin hukunta ka ba. Na tuba ai tun a ranar Momi. Ka tuban ma Allah don shi kake yi wa laifi ba mu ba. To Allah na tuba, ya ambata kamar sakarai. Da Allah dube shi, duk shaye-shaye maida shi wawa. Kai ko kunya ba ka ji ka shigo falo a haka cikin warin taba, don ita duk turaren da ya fesa sai da ta jiyo warin tabar. Sunkuyar da kai yayi saboda duk rashin kunyarsa wani zubin yana shakkar Momi, musamman idan ta haɗa rai. To ka nutsu ka ji sharuɗɗa na kuma duk a dalilin Rumasa'u, ta ambata cikin fitar sauti. Ni kam na shiga uku, kowa dai Rumasa'u, anya ba aljana kuka ɗobo mana ba, ya furta cikin yamutsa fuska. Da Allah rufe mana baki, da wani aljani ya wuce, akwai wani aljanin da ya wuce ka ne a gidan nan? Momi me yasa? Hannu ta ɗaga masa ya tsuke baki cikin watsowa Rumasa'u harara. Ta yi hanzarin komawa bayan Momi ta ɓoye. Daga yau na soke shigowar ka falon nan da nawa, in ba kiran ka aka yi ba, na raba ka da Rumasa'u. Magana in ba ya zama dole ba, ban amince ka yi mata ba. Sake gangancin jawo min ita zuwa yawon sakarci, wannan shine kuskuren da zaka aikata mafi muni a gidan nan. In kana son ci gaba da zama cikin 'yanci dole ka rabu da abokanan banza, ko kuwa kana ji kana gani a ɗora wani ya jagoranci kamfanin da Huffi ya ce zai baka. A ƙarshe ina yi ma albishir, anjima police za su iso don tafiya da kai, don ba zan yi kaffara ba sai ka amshi hukuncin shigo mana gida da makamai da ka yi. Tunda mu ba 'yan ta'adda ba ne da za ka nemi ɓata mana suna a bakin jama'ar gari a soma jifar mu da kalaman barkatai marasa daɗi. Na shiga uku, yanzu wannan ɗan abun kawai har ya kai a hukunta ni ta hanyar mafi muni. Ask yourself, Hamid ya furta masa a hankali, wanda Mahmud ɗin kaɗai ya jiyo sa. Zan illata ka Hamid, wallahi in baka fita hanyata ba, ya furta da ƙarfi. Wanda ya fasa illata shi ya raina kansa kaji, Mummy ta amshe cikin fushi. Rarrafawa yayi ya kama ƙafarta ta janye da sauri ya koma binta inda ta koma ta daka masa tsawa. Kada ka taɓa ni da hannunka mai ɗauke da zunubi. Momi wallahi na tuba, ni ma amana ne a gare ki. Fushi da ni ba naki ba ne. Idan kowa ya juya min baya, ai bai kamata ke da kika san zafi na ki juya min ba. Na ce na tuba, ba zan sake aikata abin da asha ba. Kuma Rumasa'u ba ruwana da ita insha Allahu. Magana ban ƙara yi mata har duniya ta naɗe, sai dai in ta haifi shegen cikin jikinta ne a kai shi wani wuri, amma ba za mu yi rainonsa ba. Fice ka bani wuri wawa kawai, wanda komai nasa sai ya sako shirme, wa ma ya sani ko kai ne uban abin da za ta haifa? Momi ni kuma? I, dan ina zargin hakan tun ranar farko da ta soma ganin ka take ambatar ka da kalmar mugu har izuwa yanzu. Kalmar bai bar bakinta ba. Don haka alamar tambaya ya tabbata a gare ka har sai na ga ta haihu. Babin bai ɗauke da shaidar alaƙa da kai, zan daina zargin ka. Ni dai Mommy da Daddy har kai Hamid ku yafe min, sharrin shaiɗan ne la'ananne ya ja min duk halin da na faɗa. Wato ya tabbata dai kai ne kai mata fyaɗen ko Mahmud? Wallahi ba ni ba ne, hasali ma ban san ta ba sai sadda kuka dawo kuka ɗora kanku wahalar taimakon ta. Idanuna ya soma ganin ta. Fuck you. Ba za mu ga wahala ba, ta watsa masa da ƙuwa. Ni dai kowa ya yafe min, na tuba, ya ambata cikin nutsuwa. Ganin ba wanda ya amsa sai ya fashe da kuka kamar yaro har da hawaye. Daddy ne ya kamo sa ya zaunar ya soma yi masa nasiha mai ratsa zuciya, sai amsa yake yi kamar gaske a halin alhalin ko ta bayan kunnensa ba ta shiga ba. Daddy ka ba wa Mommy haƙuri, kada police su zo, wallahi ina jin tsoron su, kashe ni za su yi, dama suna neman sanadin duka na don ba imani gare su ba. Insha Allah za ta janye, amma bisa sharaɗin za ka daina duk abin da kake yi mara kyau.
I, na amince zan daina. Ai kaga tun ranar da na yi gamo da ifritun aljanin nan ban kuma yin dare a waje ba. Dariyar dole Hamid da Daddy suka sanya, banda Momi da hawaye ke bin fuskanta. Dan a mahaukaci take kallonsa tunda har ya soma ganin aljanu. Tam, ya isa kukan, ba wanda ya isa tafiya da kai in har ina gidan nan, sai ka yi ƙoƙarin cika alƙawari. Zan cika Allah kuwa Daddy. Masha Allah, tashi ku tafi, kada na sake jin hayaniya a tsakaninku. To Daddy, Mahmud ya amsa tare da fita da sauri. Hamid ya matso ya dafa Momi, ta kalle sa ya girgiza mata kai, share hawayen fuskanta ta yi, ta soma motsa baki a hankali ta ce, "In kuka ga ba a tafi da Mahmud an zane min shi ba, to bana numfashi ne." Aminatu, ban san ki da kafiya ba. Hubbi, ka bar ni na yi abin da ya dace, kada ka shiga haƙƙina, ka bar ni da yin kaffara. Aminatu, ai ban jikin rantse ba, ko ban rantse a fili ba, na yi a zuci. Don girman Allah ka bar ni na miƙa shi ga hukuma su ladabtar min da shi, ko ya gane ba tsoronsa ake yi ba. Aminatu ban Daddy ka hana ta abin da yake Daddy, kada ka hana ta abin da yake daidai ne, wataƙila hanyar shiryuwarsa ne ya zo. Shiru ya yana kallon su ba tare da ya kuma cewa komai ba, ya tashi ya shige bedroom ɗinsa. Hamid ya sauke numfashi ya riƙe hannun Momi, ta kalle sa ya sakar mata murmushi tare da cewa, "Tunda na iso ƙasar nan ban sami hutu ba wallahi. Ko barci ban samu mai kyau ba saboda waɗannan matsalolin da na ci karo da su." Sorry amini na, yau za ka yi barci ka more da yardar Allah, domin yanzu police za su iso su tafi da matsalar gidan. Momi, yanzu kuma? I, saboda in na bari gari ya waye Hubbi zai yi nasara a kaina, sannan Mahmud zai iya gudu don na hango hakan a cikin idanuwansa. Amma Momi, kina ganin in sun tafi da shi za a sami nasarar dawowarsa nutsuwarsa kamar farko? Insha Allah, haka nake hasashe. Sabida wuri na musamman za su kai sa su horar da shi kamar yadda DPO ya sanar min, kuma ya bani tabbacin zai nutsu don sun sha horar da marasa ji irinsa kuma an yi nasara. To shikenan, Allah ya sa a dace, amin. Kiran da ya shigo wayar ta ya katse musu hirar, ta ce, "Ok, mutum ɗaya ya shigo, gani nan fitowa. Momi, wai har sun zo?" Da kai ta amsa masa ta miƙe ta fice ya rufa mata baya zuwa harabar gidan. Arrest him, Inspector Hashim, don't allow him to go. Momi ta furta cikin buɗe murya. Mahmud wanda ke shirin ficewa ta ƙaramin ƙofa ya waiwayo jin maganar ta. Fahimtar da ya yi shi Momi ke ba da umarni da a kama, ya jefar da jakar da ya goya wanda ya loda kayansa ya kwasa da gudu zuwa site ɗinsu. Amma kafin ya kai bakin ƙofar falo su Inspector Hashim ya damƙe sa. "Ka sake ni tunda ban yi wa kowa sata ba," ya ambata cikin nishi. Tafi da shi Hashim, kuma ka tabbatar an gyara masa zama. Kada ku duba matsayina a gare shi, babban burina a lallasa shi yadda ba zai ma iya gane kamanninsa ba, sannan alƙawarin da kuka yi min ku cika shi don girman Allah. An gama Hajiya, dama irinsu muke nema masu wulaƙanta iyaye da bijirewa umarninsu, kuma za mu baki mamaki akan abin da oga ya sanar maki. Na gode, sannan kada a bawa kowaye belinsa har sai kun ji daga gare ni. Shikenan Hajiya, yadda kika buƙata hakan za a yi. Thank you, Inspector. You are welcome ma. Momi na tuba, wallahi na bi Allah da manzansa na bi ki, ba zan sake ɗaga miki murya ba. Wallahi na fita hanyar ɗiyarki da ma kowa na gidan nan, ki taimaka ki janye kalamanki, wallahi kashe ni za su yi don ba su da imani. Shikenan, kaga mun huta da mai kunnen ƙashi. Wayyo Allah, bros ka sa baki kada su tafi da ni. Na tuba na daina duk abin da nake yi. Mummy, ki yi haƙuri a bar sa sai in ya sake. Inspector, ku wuce da shi, na gaji da jin shirmen nan, ta yi maganar cikin aunawa Hamid mugun kallo. Da sauri ya ja baya yana goge ƙwallon da ya tarar masa a ƙurmin idonsa. Duk magiyar da Mahmud ke yi bai rusuno da zuciyar Momi ba. Sai da ta jiyo tashin motarsu sannan ta nufi ciki. Hamid ya biyo ta, suna zuwa bakin shiga falon ta ɗaga masa hannu. Ba tare da ta jiyo ba ta ce, "Tafi ka kwanta ka sami hutu don ba na buƙatar wata magana yanzu."
Komawa da baya da baya ya yi, ta sauke numfashi ta shige falo tare da kullewa. Ɗakinta ta shige, direct bedroom ta nufa ta sakarwa kanta ruwan sanyi. A hanzarce ta sauke ajiyar zuciya jin shigar ruwan cikin jikinta. Lumshe ido ta yi, ruwan na ci gaba da jiƙa ta tun daga saman sumarta zuwa ƙasa. Ta ɗauki mintoci 10 sannan ta kashe shawa ta cire kayan jikinta. Ta ɗauka tawul ta ɗauko wani ƙarami kuma tana goge sumar. Tana jin yadda tsikar jikinta ke tashi sakamakon ruwan sanyin da ta zuba a kanta, amma ta ƙi shiga ruwan zafi domin korar sanyin. Sadda ta kammala shirin barci zazzaɓi ya kama ta haiƙan. Cikin bargo ta shige, jikinta na karkarwa. Jin waya tana ringing amma ga waya tana ringing amma ta kasa ɗauka. Momi, ina jin yunwa, Rumasa'u ta ambata sadda ta shigo. Sam Momi bata jiyo ta ba sabida zuwa lokacin ta samu bacci. Cikin muryar kuka ta kuma cewa, "Tea zan sha kuma Hajiri nake gani." Jin bata amsa mata ba sai ta zube a gefen gado ta soma kuka tana taɓa jikinta. Cikin barci take jiyo kukanta ta tashi ɗauke da salati. "Lafiya daughter, ke da waye?" Ta yi maganar muryarta a shaƙe. "Ba kowa, yunwa dai nake ji na kasa bacci, sai motsi nake ji a daidai nan gurin," ta nuna ƙasan cibiyarta. "Shine za ki yi kuka?" "Momi, to ai ke ce ina ta kiran ki kin ƙi amsa min, sai na ji tsoro kada ki mutu ki bani." "Daughter, kin san mutuwa ne?" "Eh, Malam Hashim ya faɗa min duk wanda ya mutu bai dawowa kuma ya tafi kenan, ba za a ƙara ganinsa ba. Shi yasa nake jin tsoron in kika mutu ni ma mutuwa zan yi." "Insha Allahu daughter, sai na ga aurenki da ɗiyoyinki kuma sai na sada ki da jigonki kamin na koma ga mahaliccina." "Ni kam Momi tare za mu mutu," ta yi maganar cike da yarinta. "To Allah ya sa mu cika da imani." "Amin Momi, amma ban son mu mutu har abada." Kunnenta Momi ta ja ta soma dariya cikin riƙon hannun Momi. "Mu je ki sha tea don na san shi ne mutuminki a yanzu." "To Momi na, amma daughter me yasa baki haɗawa da kanki?" "Naki ya fi daɗi ne Momi." "Ba wani nan, kina da son katse min bacci ne." Dariya ta ƙalƙale da shi, girgiza kai Momi ta yi tare da miƙa mata tea ɗin da ta haɗa tas ta shanye ta haye saman gadon Momi. Zama Momi ta yi a gefen gadon ta dafa bayan Rumasa'u ta juyo cikin cewa, "Momi na, in tashi mu yi hira ko?" "A'a, ina dai son sanar miki ne da ki kula da kanki, ban da tsalle-tsalle, yanzu kina tare da halitta a jikinki. Dole ki daina wasa barkatai, idan kuma kika ƙi bari za ki iya samun matsala wanda zai jefa rayuwarki cikin haɗari, don haka kamewarki wajibi ne, sannan yawan dariyar nan ki rage sa. Domin yana rage wa mutum daraja, a wani faɗar ma an ce yawan murmushi na tafiya da imani, sabida haka kada ki cika fara'a. Kuma kada ki ɗaure, ki dai tsaya a tsaka-tsakiya, Haka yawan surutun na sanya mutum yin ƙarya. Kuma kin ga ƙarya haramun ne, don haka ki zamo mai nutsuwa akan komai banda shiririta." "To Momi na." Good. Wai Momi, meye a cikina ke motsi kuma kin ce ina ɗauke da halitta, ko meye shi? "Baby ne." "Baby kuma?" "Eh, to ai ni ma baby ce, haka Daddy ke faɗa min. Wannan na daban ne." "To a ina ya zauna?" "Kwanta ki barci, zuwa gobe sai mu yi maganar." "To, kuma daga yau in kin ji yunwa ki zauna a ɗakin ki ki sha tea, ban son kina yawo cikin dare." "To Momi, hakan zan riƙa yi. Allah ya sa da gaske ne." "Allah da gaske zan daina fitowa da dare." "To yi addu'ar shiga barci." "To." Bayan ta shafa addu'ar ta kwanta, ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Momi ta rufa mata bargo ta fice zuwa ɗakin Daddy, har lokacin tana jin zazzaɓi. Daurewa kawai take yi gudun kada hankalin Rumasa'u ya tashi. Don yanzu ta fi kowa damuwa da lamuran Momi. Lamarin da ke ba wa kowa mamaki kenan, hatta kuwa da ita kanta Momi. Bayan wata 2, Momi ce zaune a ofis. Kiran Umma ya shigo wayarta, ta ɗauka cike da ladabi ta ce, "Barka da warhaka Hajiya Umma." "Barka dai Aminatu, ya aiki?" "Alhamdulillah, masha Allah. Dama na kira ki ne inda hali ki biyo ta nan, ina son magana da ke." To Momi, to Umma, insha Allah da na sallah azuhur za ki ganni. Tom, Allah ya maki albarka. Amin. Tana ajiye wayar Hamid ya tura ƙofar wacce ke biye da shi. Shi ne yasa.
Shi ne ya sa Momi kasa ansa sallamar da ta cikin murmushi ya zauna yana kallon Rumasa da ta tsuke baki da ta toge bakin ƙofa tana kallon Momi cike da rigima. Shigo mana baby Ruma, ko kin fasa ganin momin taki ce in zo na maida ki gida? Shigowa ta ta nufi jikin Momi ta kwanta tana matsan kwalla. Me ya damuwarki my daughter? Tura baki ta tana kallon Hamid ƙasa ƙasa, kau da fuska gefe ya cikin jin faɗuwa gaba. Oh, wannan yarinyar ko me ya haɗin mu da zuri'ar su Labiba? Oho, ya ambata cikin ransa. Aminin Momi ya dai, ko kai ne ka karya alƙawarin ne? Wallahi babu ruwana Momi. Samun ta ne tana kuka, wai ke take son gani. Kin fita baki mata sallama ba. Sista Rabi'a ta rarrashin ta har ta gaji, shine na ɗauko ta muka taho. Wai haka ne bebin Daddy? To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.